A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Da ina yawan ganin comment na yar uwa tana cewa da Allah a dinga ƙaro volume. To ban sani ba dai, na ga kusan ita ce take yawan yin magana a kai. To ban sani ba, ina ganin kaman wato ko daga wayanta ne nake tunani, amma dai ni in na kunna a tawa wayan ina jin volume ɗin sosai da sosai. Amma dai ala ayyi halin na ɗan bar mic ɗina ne a wani guri, amma dai insha Allah in an karɓo za a ji volume ɗin ya fi ƙaruwa fiye da wannan. Yau muna ɗauke da bayani akan wato wasu mafarkai guda biyar wanda in ka yi za su baka tsoro. Wato abin da zai fara zuwan maka rai kawai, wannan mafarki ne na sharri, wannan mafarki ne na tashin hankali. Amma kuma mafarkan nan suna ɗauke da wato bisharori ne masu daɗi, masu faranta rai, masu farin ciki. Mafarkai ne guda biyar, in ka yi su kam gaskiya hankalinka zai tashi ƙwarai da gaske, ka ji cewan babu daɗi, ka ga cewan menene yake kai kawo ne, amma kuma abin da suke ƙunshe da shi alkhairi ne. Don haka duniyar mafarki ta bambanta da wannan duniyar tamu da muke ciki. Akwai abubuwan da a can ake baka su a sakayayyen saƙo, sai an san fassaransu sannan za a gane wato menene abin da suke nufi. To abu na farko shine abin da ake cewa alkhiyanar zawjiya fil manam, sawa'an sugura am kubra. Wato ha'inci na aure, ha'inci na aure a bacci, ko babban ha'inci ko kuma wato ƙarami. Wato ka ga matarka tana soyayya da wani a mafarki, kaga ƙaramin al'amari kenan, tana soyayya da wani ƙaramin al'amari kenan. Saboda haka ko kuma babba shine kaga tana saduwa da wani, ko ke ma ki gani mace kenan, mijinki yana kula wata ko kuma wato yana tarayya da wata ta aure. To wannan mafarki duk wanda ya yi shi in bai san yadda al'amarin mafarki yake ba, babu shakka hankalinsa zai tashi, ya ji ya samu wato ɗagawar hankali da firgici da tunani. Wanda ni ɗin nan shaida ne, akwai wani da ya kirawo ni ya ce min yana tambaya ta kan mafarki, ga irin mafarkin da ya gani. Mafarkin da ya gani shine wato ya ce min matar shi wato wannan wata matsala yake fama da ita. To wace matsala ce? Sai ya ce min wannan matsalar wato ta sa shi ya saki matansa guda biyu. Na ce wacce ce algafatu malam? Ya ce gaskiya mafarki yayi wani yana jima'i da matarsa, ya saki waccan kuma ya yi ta biyu, ya ƙara ganin haka ya rabu da ita. To yau ɗin nan yana tare da ta ukun, kuma yau ɗin nan ya ƙara ganin irin wannan mafarkin. Saboda haka shine ya bugo min. Na ce ya subhanallah. Na ce ai wannan ai shaiɗan ne ya sa ka kai wannan al'amari. Me ya haɗa wannan mafarkin da kuma gaske? Ai mafarkin kaji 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 abin da yake ɗauka. Ya ce tab, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa malam, ba dan na hau bidiyon ka na fassara mafarkin nan na kira ka ba, yau zan sake ta ita ma. Wallahi haka ya gaya mun da daddare, bana mantawa. Saboda haka wannan mafarki ba haka yake ɗauka ba. Me suka fassara shi? Abin da suka ce wato in ka ga haka lalle yana nuna matarka tana son ka kuma tana ƙara wato kula da kai. Haka in mace ce ta ga mijinta a haka, to shi ma yana nuna mata irin soyayyar da yake mata da kuma irin kula da ita da yake. Ko da kuwa a fili baya nuna mata, sai ta ga haka a mafarki, to ta tabbatar yana son ta, kawai bayyana mata ne baya yi, amma akwai zurfin son ta a ransa. To kaga wannan mafarkin yana firgita mutane, mutum ya ga matarsa da abu, to yanzu shaiɗan sai ya zo ya amfani da wannan daman ya ta sa maka waswasi, yana sa maka kokwanto, to ƙarya yake, ka rabu da shi. Wato inda zai zama ma negative ɗin nasa wani lokacin Shine yakan iya zama yawan samun saɓani da kake da matarka yana sa ka ga haka, ko ke yawan samun saɓani da ke da mijinki yana sa ki ga haka ke ma. To sai na biyu. Na biyu shine albuka'u wal huznu shadid fil manam. Mutum ya ga yana ta rusa kuka a bacci ko yana cikin wata damuwa, wani ɓacin rai a cikin bacci. Wannan shi ma mutum sai ya ɗauka cewa wani al'amari ne na tashin hankali ko wani waye. Amma kuma ma'anarsa wato yayewa ce daga baƙin ciki da samun farin ciki kai da samun yarda ma daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafarki na uku shine mara lafiya yana rashin lafiya ya mafarki shi ɗin ya mutu, ko kuma wani ya mafarki da shi ya ga ya mutu. Eh, to wannan sai mutum ya tsorata. In kai mai jiya ne kana jiyan mara lafiya ka yi mafarki ya mutu, duk sai hankalinka ya biya tashi. Amma bil wato abin da mafarkin yake nuna waraka ta zo a farin ciki. Eh, samun waraka ne da lafiya kai har da wato samun sabuwar rayuwa. Eh, samun sabuwar rayuwa, don haka bai da alaƙa da mutuwa. Amma kam hankalinka sai ya tashi. Wani ma in ya mafarki ya mutu ya farka da daddare ba yi da lafiya sai ya kasa komawa bacci, ya ga kaman ko lokacin ne. A'a, waraka ce ta zo ake maka bishara da ita. To mafarki na uku kenan. Sai na huɗu, mafarki na huɗu shine zuwa ta'aziyya ko kuma halartar janaza. An yi mutuwa gashi kun tafi raka mutuwa, kun tafi kai ta maƙabarta, ko kuma ka je ana zaman makoki gashi kuna zaune ana zaman makoki. Wannan shi ma sai ce wai ai na ga ana zaman makoki yanzu haka mutuwa za a yi a unguwarmu ko gidanmu, ko na ga ana zaman makoki a gidanmu ko a gidana, yanzu haka wani ne zai mutu da abu. A'a, wannan abin da yake nufi biki ne za a yi. Eh, biki ne za a yi. Idan 'ya'ya kake da su mata ana maka bishara ne da za a yi bikin wata a ciki za ta samu miji, ana maka bisharan bikin ya matso. Haka idan kuma a unguwa ne ma dai wani biki ne za a yi a unguwa, inda dai ka gano al'amarin ana maka bishara da cewa biki ne za a yi, farin ciki ne. Sai na biyar shine faɗa, kace nace, kokawa da rigima da mutumin da ka sani. To wannan yana nuni soyayya ce mai tsanani da taruwar zuciya kai da wannan. Amma da sharaɗin ya zamo rayayye ne wanda kuke faɗan da shi. Faɗa ko kokawa ko kace nace faɗin faɗa, to wannan yana nuna irin soyayyar da take tsakaninku, irin son da yake maka da irin son da za ka yi mishi. So da zaman lafiya a tsakaninku. Faɗa da kace na kaga in ka gani sai ka zaci za ka samu abokina na ga muna faɗa da shi ko muna kokawa da shi, ko na ga yana zazzagi na ina zazzagin sa, sai ka zaci wata matsala ce ko wani ƙalubale. A'a, wannan yana gwada irin soyayyar da ke tsakaninku da farin ciki da murna. Haka wanda ya kashe ka, in dai ta gaba ne a lura, wani ya zo ya kashe ka amma ta gaba, to wannan shi ma soyayya ne. Amma ta baya kam a bata wannan layin. Wanda ya kashe ka ta baya wannan makirci ne, ko da ba shi mutumin da ka gani ba ne ba, to amma dai ana shirya maka maƙarƙashiya a bayan idonka a ɓoye baya ba tare da ka sani ba. To kisan baya ko duka ta baya ko biyo ka ta wannan shi wannan matsala ne. Amma ta gaba mutum ya maka kisan gaba, wannan ƙaunarka yake, soyayya ce a tsakaninku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.